Rayuwa ilimi ne, jigon rayuwa ilimi ne, wasu ba su gana ka ba, shi kuma arziki sanadi ne, ba wani ke rabawa ba. Jigon rayuwa ilimi ne, ilimi jigon rayuwa ilimi ne, ilimi. Ko ya mace ko ɗa namiji, ilimi ne gaba, ko uwa ko uba, sai kun bar fargaba, ba a jiran lokaci in kai bai barka ba, ƙoƙarin mutanen gari shi ke sa ci gaba. Jigon rayuwa. Ilimi.
Kin ga wannan fiya watan da na ɗauko shi ne rufin asirinmu. Yan ribar da zaki samo mana, kin ga za mu samu ko magi mu riƙa siye ɗan garin kwakinmu akan kari, ba sai mun jira wannan uban naki ba. Kin ga ba komai yake yi ba. Inuwa ce in ta ƙare daga nan ya koma can, in ta ƙare daga nan ya koma can.
To amma mama, maganan karatun fa.
To maganan karatu Talatuwa, ai yanzu a ƙasar nan bari ki jin gaya miki, idan har baka da kuɗi ɗanka ba zai yi karatu ba. ‘Ya'yan masu kuɗi su suke karatu. Ɗan talaka ya dai in ya ci jarrabawa a danna takardunsa a sayarwa ‘ya'yan masu kuɗi. Don haka wannan tallan da kika ga zan ɗora miki shine gatan mu, ki je ki siyar mu samu abin da za mu kai bakin mu. Kina ganin yadda muka wuni a gidan nan jiya.
Amma mama, duk ƙawayen da muka yi firamare da su duk sun gama sun tafi makaranta, ni kaɗai ce yanzu fa na rage.
To
Taimaka ku kai ni makaranta, in ne so na taimaka muku.
To yanzu rawa zan yi kuɗin su zubo in biya miki? Talatu? Na ce miki rawa zan yi kuɗin su zubo in biya miki makaranta tunda ba mu da shi? A? Ko wannan allon uban naki shi ne zai biya miki kuɗin makaranta da bai ba mu muka ci muka koshi ba? To bari ki jin gaya miki. Ki haƙuri ki ɗauki tallan nan cikin rufin asiri. Ki lallaɓa ki je mu fara mu gani in an tara kuɗin sun kai sai a ɗora a biya miki ke ba ki ci gaba ka bayan da ƙawayenki suka ci gaba.
Jigon rayuwa
Shikenan mama.
Ba ruwanki da wasu ƙawaye su yi miki dariya wai kin ɗauki talla ko wani abu, abin da ya dame ki da su.
ilimi ne, wasu ba su gana ka ba, shi kuma arziki sanadi ne, ba wani ke rabawa ba.
Yawwa ba mai baki in baki da shi. Sannan kuma abinci dai ba mai rufowa daga gidan ubansa ya kawo mana gidan nan sai abin da muka lallaba muka nema shi za mu ci.
Ilimi jigon rayuwa ilimi.
Tashi. Ki je ki sayar ki dawo, Allah ba da sa'a. Kin ga wannan shine ranar farko.
Buba,
Na'am baba.
me kake yi a gida kuma ina shanun?
Ina nan ina ta tunanin maganan karatun nan ne baba. Domin har abokananmu yanzu gori kawai suke yi mana su ta mana dariya akan ba ma son zuwa karatun nan. Gashi kuma shi babanmu muna ta yi mashi magana amma kuma hankalin shi har yanzu dai bai karkato ta kanmu ba.
Haba Buba, to yanzu me kake so? Hmm? Ina daidai gwargwado, ina daidai ƙoƙari ina nuna mishi ya biya muku kuɗin makarantar nan. To yanzu ka kaɗa shanu, ka dawo ka zo ka zauna, ka fa san halin shi akan shanu yanda yake ba. Ba abin da yake so ya taɓa mishi shanu, gara ma ya taɓa kun da ya taɓa shanun shi. Me yasa zaka kaɗa min shanu ka da ka zauna? Hmm? Shi fa abin da yasa ya ki biya muku kuɗin makarantar nan ba wani abu ne, saniyar ce fa ba zai iya ɗauka ya sayar ba. Amma tunda ana daidai gwargwado ana ƙoƙari, wata rana za a shawo kan shi.
Jigon rayuwa ilimi ne, ilimi jigon rayuwa ilimi ne.
Bai kamata. Wa alaikum salam. Ke kuma ya aka ina niƙan?
Ba a zo kaina ba ne shine na dawo.
Kuma sai ki taho ki bari in dabobi suka cinye garin fa.
Wallahi baba, kin ga dariya ake ta mana a mana gori akan makaranta, don Allah yake mishi magana.
Kin ji ita ma nata ko?
To ko dai ni zan koma fitan ne in rinka zuwa aiken ko ku zauna a gida ka a muku gori. Ko? Ya kuke so in yi ne ni? Kuna kallo kullum ina yi daidai gwargwado yanda zan yi in shawo kan shi ya samu ya biya kuɗin makarantar nan. To yanzu kin taho kin bar garin a can. Shi ma fa idan dabobi suka cinye wata masifa ce zai zo ya saukan mana a gidan nan, ba fa abinci zai ba mu ba kuma yau. Kun sani fa. Makarantar nan ina faɗa mishi ina yi ina yi, ku yi addu'a Allah isa ya karyo da hankalin shi ya biya muku kuɗin makarantar nan, shine abin da nake so kawai mu yi da ku, ba wani abu ba. Ki koma gurin niƙan kar dabobi su cinye mana ɗan garin har ila yau a zo a shiga wani tashin hankali. Kai ka tafi ka nemo shanun nan, kar ka bari shanun shi su yi wani waje. Ni kuma In Allah yadda an jima zan ɗauki mayafi na idan Malam Falal ya dawo, tunda shine aminin shi, in je in same shi in mai magana. Ta yiwu in an yi mishi magana sai ku ga an samu abin da ake so.
To baba.
Yawwa, tunda yana ba shi shawara yana ji. Duk wanda zai muku gori menene in sun ji haushi su biya muku kuɗin makaranta. Me a ciki? Maza.
Jigon rayuwa ilimi ne, wasu ba su gana ka ba, shi kuma
Yau.
Ina zo da ƙwarin ka Ina ganin
Da ƙarfi na nazo. Malikul Dayyanu.
Sabon salo, sabon tsari, mai gida na. Mai gida, kuma talla gora za a koma?
Ba na son bincike. Ba na son bincike.
A'a, to na ganka da azara aga azara ake cewa ko garara goro da waye da ai ka gani zan ce talla goro zaka koma.
Ba na son bincike.
Ba ɗanɗano, mai gida.
Na siyarwa ne, na siyarwa.
Kuma shikenan ganin ido ƙurilla, shikenan ni ba zan ɗan ci ba.
Wai me yasa kike min haka?
To.
Eh? In dai mutum zai dogara da wani ya shiga uku. Ko dan kin san cewa iyayenki suna taimaka min. Kullun zan kwanta ai ta taimaka min? A'a, ba irin haka ba ne yake sa wata ranka ga mace an zo an yi baran-baran. Ka dogara da ƴan uwanta suna da shi. Ina yarinyar nan take?
Tana ciki tana karatu.
Ke?
Baby.
Na umma.
Zo nan.
To. Sanda za.
Zo nan.
Wurin shi.
Zo nan.
Yan gaban goshin baba. Allah ne kake fana ce Allah.
Biya zaki.
Sanda da baba.
Yawwa. Gora zaki ɗauka.
Eh?
Yawwa.
Talla?
Tallan gora zaki.
Ha, ba dai a gidan nan.
Kamar yaya? Kakkire nan wayo ma. Biki san ko me za ka yi a duniya yanzu in dai baka hada da mata ba sai ga abubuwanka ya lallace. Ha? Kamfani sai da mata ake yin ciniki yanzu. Gidan mai yanzu in baka sa mace yaran nan asara za ka yi. Komai yanzu ya zama sai an sirka. Ke da ina da ina kika sani?
Baba, ai ba inda ban sani ba.
To ba na son tallan cikin unguwa saboda gebobi. Ba na son gebanci.
Me nake ji haka?
Ba na son gebanci. In kin ji an ce geba munafurci kenan, munafiki kenan. Zaki tallan goro?
Zan yi, baba.
Har wani bashi an sa kike?
Ke wa me yasa yake damuna ne? Ai dama irin rayuwar kenan. In dai namiji zai dogara da kuɗin gidan siyarinya, in dai mutum zai dogara da mahaifanta ko ƴan uwanta suna da wani abu, wallahi za a ga wulakanci a gidanka. Ba ruwana da taimakon da iyayenki suke mun. Ba ruwana da kuɗin gidanku. Ni ma zan ci gashin kaina. Abin da nake so da ke tallan nan, ba na son ki shi a cikin unguwa inda za a ganki. Ki je can inda kika san samari suna gittawa masu mota.
Ta.
Inda ake wankin mota, inda ake wani kwalon-kwalon da lashe, ki wuce da goranki. Duk wanda ya miki ke ma ki masa kin gane?
To baba.
Kuma duk inda kika je ana tafi ana abin nan. Ana tafi ana rangaji. Kina ji na?
Ina ci, baba.
Ana ba da sa'a.
Baba.
Tsaya, tsaya, tsaya. Mai gida, kar ka bar yarinyar nan te talla. Mai gida, ka bar yarinyar nan te ilimi.
Ba ki da hankali. Wuce ki tafi.
Jigon rayuwa ilimi ne.
Allah ba da sa'a. Wane ne ta?
Ilimi.
Da an gama za an kirawo ki rangaji. Duk wanda zai siya goro. Da an kira ki, ina wunin ku? Kin gane? Duk wanda ya kira ki zai siya. Ina wuni? In za a gaishe da maza, in dai za a gaishe da maza, duk wanda ya kira ki, in za ki da ya ce miki ina wuni, ki ya lafiya kalau. Kalli ina gajiya? Ba gajiya. Yawwa. Ha? Yanzu sai ne kuɗi, a haka sai kiga ta samu wani mai halin.
Mai gida, ka bar yarinyar nan te karatu.
Na'am.
Kaga an ce maka makarantar nan free education.
Ya danganta da zuciyarka, ya danganta da zuciyarka. Ya ta ba ta karatu ba. Kar a rena mana hankali. An daɗe ana yin ruwa ƙasa tana shanyewa. Sai a zo a fake a ce ai gashi nan za a yi, gwamnati za ta yi abu. Ana yin?
Mai gida, free education.
Ƴaƴan masu kuɗi ake ɗiba a kai su su ebi ƴaƴansu su tafi da su Ingila, wani London, wani Germany su yi karatu. Ƴaƴanmu nawa aka taimaka? Za a zo a ce mana wani nan aka zo aka riƙa wa ƴaƴanmu allura ana gurgunta su. Da ƙyar wata wuri musan ko me ta ka gudunmawa, wasu ma suka dafe kuɗin.
Mai gida, dan Allah ka rufa mana asiri, yarinyar nan tai karatu. Kaga dai karatun nan shine mutunci. Yarinya ta zama budurwa ka ce zaka dora mata talla.
Ke ke ke. Sai ta yi kakkire nan wayo.
Daga yau gidanku taimakon da suke min, kar su ƙara taimaka min.
Ai ba dan riya suke maka ba, dan Allah suke maka.
Shiga ki je ki ɗaukan fulo.
To.
Ɗaukan fulo.
Jigon rayuwa ilimi ne.
Duk sannunku da zuwa wannan council meeting. Na ina ganin SSG sai a sa buɗe tare da addu'a ko?
Religious.
Yes.
Bismillah.
Salati 10 ga Annabi. Allah ya taimaki Excellency a bisa wannan ƙuduri na alkhairi da ya sa a gaba. Allah ya taimaki Deputy Governor, Allah ya taimaki sakataren gwamnati, Allah ya taimaki 'yan uwana kwamishinoni. Wannan ƙuduri da gwamna ya sa a gaba, Allah ya bashi nasara, Allah ya taimake mu gaba ɗaya, Allah ya ba mu nasara. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد صلاة تنجينا بها من جميع الأهوال والآفات، وتقضي لنا بها جميع الحاجات، وتطهرنا بها من جميع السيئات، وترفعنا بها عندك على الدرجات، وتبلغنا بها عند الصلاة من جميع الخيرات في الآية وبعد الممات. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين، الحمد لله.
Now, meeting ɗinmu na yau zai focusin akan education. Domin ilimi yana da muhimmanci kamar da muka riga muka announcing, aka yi broadcasting cewa lallai a wannan jiha tamu ilimi zai zama kyauta kuma dole. Now, ban sani ba education ko kana da wani observation game da wannan sabon policy da muka fito da shi.
To, mai girma gwamna, da farko dai gaskiya muna godiya irin yadda ka jajirce wajen ba da tsaro a jihar nan, sannan kuma da kula da tattalin arziki. Mu daga ɓangaren mu dangane da abin da ya shafi harkar ilimi, ranka ya daɗe, tuni mun mai nisa wajen wannan ƙuduri naka, domin har ma mun tattaro dukkanin wani mai ruwa da tsaki da ya shafi harkar ilimi, musamman ma har ESES da permanent secretary, duk mun tara su na kowace ƙaramar hukuma wanda mun tattauna da su yadda za mu ɓullo wannan abu. Illa dai kawai akwai 'yar matsala da muke samu a ranka ya daɗe, kamar yadda na yi wa deputy ma bayani, akwai iyayen yara wasu waɗanda suke da taurin kan su ɗau yaran su tura su makaranta. To wannan ne nake son gida ya tattauna a ga yadda za a ɓullo abin.
Again? Well, ban sani ba deputy, wani comment game da hana yara ko yara da iyaye ba sa barin su su je makaranta?
Your Excellency, dama shawarar da nake ganin ya kamata a bi ita ce a samar da hukuma wadda za ta zama ita ce da alhakin tabbatar da wannan ilimi dole da muke ƙoƙarin bunƙasa shi a nan jihar tamu, saboda yadda yara ke gararan ba a gari da kuma yadda iyaye wasu sai dai su ɗora 'ya'yansu talla ba su damu da ilimin 'ya'yansu ba. To idan aka yi ilimi dole nan, to hukuma ce za ta zama da shugabanninta da ma'aikatanta a ciki, wadda za a bi har gida-gida ma da dama mu kamo yara a kamo a saka.
Okay. SSG, you take note. Yes, lallai a tabbatar da cewa an samar da wani force wanda zai tilasta zuwa makaranta ɗin nan, kuma matuƙar ba a yi haka ɗin ba, ya zama akwai doka da za ta yi aiki akan iyaye musamman. Right? Any contribution game da maganar education free kuma compulsory, domin ba kyauta ɗin ba lallai kasance dole a wannan jiha. Duk mafiya yawan matsalolin da muke fuskanta a wannan jiha, ƙashin bayan abin shine jahilci. Jahilcin nan shi ke samar da talauci, talaucin nan shi ke kawo rashin zaman lafiya da aikata crime da sauransu, right? So wannan shine. Ka so in ga ran nan kana magana akan transport?
Ranka daɗe, sai dai shawarar da nake son in bayar, na ɗauka ma shi kwamishina na transport zai yi bayani. Akwai motoci da ake ɗiban yara ake kai su makaranta, ya kamata a ce wannan motoci an duba su an ga yadda za a daɗa inganta abubuwa.
Haka ne. To abinda za a yi transport, a yi ƙoƙari a rubuta memo na duk abin da ke buƙata wanda ya shafi transport, wanda za a gyara a gyara. In akwai buƙatar ƙari wanda za su riƙa ɗiban yara zuwa makaranta da mai da su.
To Your Excellency sir, already dama muna da wannan tsarin a ƙasa, kuma duk idan muka kammala insha Allah za mu gabatar wa mai girma gwamna.
To shi ne.
So kuma game da ainihin wannan doka, ina kwamishina na information?
Jigon rayuwa ilimi.
Lallai ya kasance kin tabbatar da an yi amfani da media houses wajen jan kunnen iyaye da duk wanda zai kawo wannan doka tamu cikas, za mu yi dealing da shi, right?
Allah ya taimaki mai girma Excellency. Insha Allah za mu iya iyawanmu don ganin komai ya tafi daidai. Allah ya ƙara lafiya.
Your Excellency, kamar yadda mai girma kwamishina ya magana akan maganan waɗansu malaman makaranta suna zuwa suna an san ma yara 'yan ƙananan kuɗaɗe haka. So muna bi a social media, muna kallon yadda abubuwan sun yi yawa, 'yan ƙananan maganganu suna fita. To ya kamata mai girma gwamna a tsaya a binciki wannan lamari domin a duba a ga an yi tackling ɗin wannan issue ɗin akan maganan amsan ƙananan kuɗaɗe hannun ɗalibai 'yan makaranta suna kawo, ko kuɗin tsintsiya ko kuɗin alli ko kuma wasu dai kuɗaɗe haka irin na PTA. Kuma bayan ka ce an soke, wannan gwamnati mai albarka ta soke wannan abubuwan.
This is very serious. Ina ganin wannan ma, for your information, ke kwamishina na yada labarai, ki tabbatar da cewa wannan ma an ja kunnen masu wannan halayya, right?
Allah ya taimaki Excellency, insha Allah za a yi.
Ba za mu zauna ana ta shirme a jiha an ɗebi unqualified teachers wajen dubu kaza suna cutar da 'ya'yan mutane, ba su san abin da suke koyawa ba. An ɗebi kawai sakarkaru wanda wasu ma ba su yi makarantar ba. Ya za a ilimi ya ci gaba? Mun sallame su, mun nemi qualified teachers, waɗansu kuma suna ta surutai, suna kawo abin da ba su san ko meye ba. Ba zai yiwu ba. Mun samar da azuzuwa isassu ko muna kan samarwa, kuma an nemi qualified teachers, kuma teaching materials yanzu kamar yadda kai commissioner na education ka bani report cewa komai is okay, and kuma make sure cewa ba zama za a office ba, ka tabbatar da kai da permanent secretary da daraktoci ana zuwa surprise visit makarantu da sauransu don a tabbatar da komai is on the ground, right? Ina ganin ba wani abu sai mu closing ko, saboda zan yi tafiya, kuma deputy lallai make sure cewa komai yana tafiya in order, right? So Reverend, sai I closing prayer ko?
Za mu yi addu'a da sunan Yesu mai cetonmu. Allah ya ba mu lafiya da zama lafiya. Wannan abu wanda yana faruwa na kidnapping, Allah ya sa an daina yin shi. Da sunan Yesu mai ceto, Allah ya amsa mana addu'a na maganar ilimi da kai, ya ƙara ma ƙarfin gwiwa a yi shi.
Jigon rayuwa ilimi ne, wasu ba su gana ka ba, shi kuma arziki.
Wannan ma ai ba mai yawa ba ne, yanzun nan. Yanzun nan za ka ta zai ta. Talatu! Talatuwa! Yawwa, fito Talatu. Kin ga ruwan yau ba ma yawa, daga kin je kin sayar kawai yake da gida abinci. Kin gan shi? Leda ɗaya ne ma zan zuba miki, ba wani mai yawa ba ne.
Mama, wata ƙawata ta yi wata magana ɗazu a wajen talla.
Ta ce me?
Ta ce wai gwamnati ta mai da ilimi kyauta.
Ta rabu da ita, munafuka, ƙarya take miki. Wata gwamnati ce za ta mai da wani ilimi kyauta? Kin ga duk wannan faɗi tashi bar nake saboda ke nake yin shi. Yau dan mu samu mu tsira da mutuncin mu, a ɗan tsinci ɗaya biyu a yar miki. Auren kin yi tashi haka za mu tafe mu ji kunya? A'a wallahi, in zaki zage dantse a nemi kuɗi, ki zage dantse a nemi kuɗi. Ruwan nan dai gashi na leda ɗaya ne. Da kin sayar ki dawo, kin ji ko? Kar ki biya wannan uban naki mai matacciyar zuciya, ke ma ki kashe taki zuciyar, mu taru mu zauna mu abin nan.
Jigon rayuwa ilimi ne, wasu ba su gana ka ba, shi kuma arziki sanadi ne, ba
A ƙarya take miki. Kawai ɗauki ki tafi. Ba wani abin nan wallahi. Ba wata gwamnati za ta ba da wani ilimi kyauta, an kaga ɗanka ya karatu yanzu kuɗin ka ne.
ilimi.
Tashi.
Ilimi jigon rayuwa ilimi ne.
Kai Jume, ai mun ji abin da kika he ko? Saboda haka ka sha waya tafi makarkata ko? To ba za ki je ba. Ke, har ki tafi ki tafi gurin kyanu ko? Har kai kuma ka je ka ɗauka faranka ka tafi.
To ai makaranta dole ne a je.
Makarkatin banza, sai ka sha ya za yi makarkata.
Makaranta ce ta banza?
To a radu ba za ki ba.
A'a, mu makaranta ba ta banza ba ce a wurinmu. Kaga, saurara ka ji.
To ba za a yi ba.
Shanu dole ka kama saniya ka sayar ka biya wa 'ya'yanka kuɗin makaranta saboda mu mun san muhimmancin makaranta.
Kai! Hai handa ibani ma kai, hai aradu ba za mu sai da ɓale ba, hai ba za mu sai da dule ba, sake ba za mu sai da ita ba. Hai hakon wannan ɗan karsanin ko kika he a sayar ko saboda kana so za ka hi kuɗi ko? Hai to kwalelan ka to.
Dole 'ya'yanmu su yi karatu.
A dole ke?
Yi mana.
To aradu kan, aradu ƙaryan ki tahi ƙarya ko aradu kan. Handa ibani ma. To, min ma in ja hata kiyo.
Kai kake ji, kai ka san abin da kake
Aradu kan. Hai kuma dole ne ka je, hai ki je ki ɗauki sanda. Haka kurum sai ya karatu to ba za a yi ba to.
Jigon rayuwa ilimi ne, ilimi jigon rayuwa, ilimi.
To wallahi sai an je makarantar kuma dole ne a sai da shanun aje. Ku rabu da shi. Kai kar ka ki maganar mahaifi ce, ka je ka kula mai da shanun, ke ma ki ɗauki fura da nonon. Nonon ma da yake magana wani fura da nono, ko fa furar za mu sha mu a cikin gidan nan da tsala muke sha, ba ma a ba mu kindirman mu sha da shi, sai dai a je a sayar. Kuma wallahi in na zuce wata rana sai na sa duk kin farfasa koran a titi kin zubar da su, mu ga yadda za a yi.
Jigon rayuwa ilimi ne, wasu ba su gana ka ba.
Ai yara iya alan fagoro goro mai zaƙi nake muku tallansa.
Ilimi ne, ilimi jigon rayuwa ilimi ne.
Ai yara kare tallan goro yare.
Haba ƙawata, menene haka?
Dan Allah tsaya, sana'ar goron nan da ke ga nake yin shi, wallahi Allah idan biki na tashi kaf angon nan sai kun yi mamaki wallahi tallahi.
Haba dan Allah, bai kamata ba ki ringa wannan yawon tallan kina ta ihu kowa yana jinki. Kamata yake koma makaranta.
A ki ce mun ka in yi to wai akwai mai baka ne da zaki ce mun ma ka in yi sana'a?
Haba ƙawata, ai karatu gaske ne. Idan kika yi karatu komai zai zo miki da sauƙi.
Tam.
Ba fa abin da fa yafi ilimi fa a yanzu a halin da ake ciki.
Eh to, ai kin san ne aure karatun danci, ba in ne aure ai karatun danci ni na sani.
A'a, to in kika yi karatun ma in lokacin bikin ki ya zo babu abin da ba za ki yi ba. Dan Allah dan Annabi ki daina wannan.
Kai ni ne ma wallahi ma da na tsaya ma nake biye ki ma nake kula ki ma na ma shiga sabgar ki ma dan Allah ki je ki. A
Idan ba zan fasa gaya miki gaskiya ba.
Jigon rayuwa ilimi ne, wasu ba su
Salamu alaikum. Jummai! Jummai! Jummai!
Haba malam, wa alaikum assalam. Ya ne ka shigo da wani hautsini kana ta wani ihu sai ka ce gani menene?
Ina yarinya nan Talatu take?
Au, na aike ta wajen nika.
Kin san Allah Jummai, ki kiyaye ni. Wannan kuturin munafuncin naki ba zai kai ki ko ina ba. Ni in ce kada ki sake ɗora wa yarinyar nan tallar ruwa, amma da na fita sai ki faki ido ki ɗora mata tallar ruwa.
Haba da Allah mai gida, ya kake so da mu ne? Eh, makarantar nan ta yi firamare nan ko? Ta yaƙi jahilci. Kuma sannan abin da za mu ci ma ba za a nemo mana ba kenan?
To abin da kuka ci gagara ku yayi? Kin ga ni ƴata so nake ta yi karatu. Kin gane? Ba wai talla ba. Kuma wallahi in baki kiyaye ni ba, wallahi ranki zai ɓaci, da kake har ita zan saita ku.
Ka saita ma a gidan aro? Naga gidan nan ma fa aro aka bamu muke zaune.
A haka wallahi ki kiyaye ni. Kin ji dai na faɗa miki. In kuma kin ki, wallahi ranki in yi dubu sai ya ɓaci.
Kar ka sake ka fasa min bokiti a gidan nan. Shekaran jiya jiya na je gidan dillalai na siyo shi. Kuma kuɗin tallan biya wata da su na saya. Sannan kake ƙoƙarin ka ce ba za a ɗora ta. Wallahi ƙarya kake malam a gidan da sai an yi to.
Baba. Ba kin san me yasa na dage nake so in yi karatu?
Sai kin faɗa.
Wallahi so nake in yi karatu in zama likita. Da in ringa taimaka muku kuma in taimaka wa al'umma.
Kai kai kai. Ta. Amma fa kin yi tunani mai kyau. Ikon Allah, dama kina da wannan tunanin? To masha Allah, haka ake so. Kuma Allah Ubangiji ya baki sa'a akan niyyarki.
Amin.
Allah ya ba da sa'a, Allah ya taimaka. Allah kuma ya sa babanku ya biya muku kuɗin makarantar nan ku ci gaba. Allah ya taimaka. Dan wannan niyyar taki, in har Allah ya biya buƙata, to gaskiya za a ji daɗi ba kaɗan ba. Na ji daɗi. Sai dai abin da nake so ki taya na addu'a. Ki taya na addu'a Allah Ubangiji ya sa babanku ya yadda ya ƙarasa biya muku kuɗin makarantar nan ku ci gaba da karatun. Tunda dai ana ta fama. Kin ji ko?
Amin.
Yawwa. Kin ga yau dama. Yau ne ranar ɗaukar adashin nan na gidan Yohanasu. To yau ni za a ba zubi.
Allah umma.
Ki je ki ce mata ta baki. Amma fa kakki yadda ta ba da rabi ta ce Za ta ba da rabi dan ni na sanya Hanasu ƴan rigima ce. Yawwa, ki gaya mata ki ce ta ba da kuɗin gaba ɗaya, amfani zan yi da su. Kin ji ko? Maza, kar ki tsaya ki saurari kowa. Ki karɓo ki tafi.
To baba.
Ina nan ina jiran ki.
Jigon rayuwa ilimi ne, wasu ba su gana ka ba, shi kuma arziki sanadi ne, ba wani ke rabawa ba. Jigon rayuwa ilimi ne, ilimi.
Ke yanzu tallan da na hana shine kika daka ta wannan shakiyan mahaifiyar taki kuke.
Yaya, a'a kasuwa ta kyau kenan. Kin sayar kenan.
A'a, baba ne fa ya zubar da shi.
Ya zubar!
Kasuwa ba kyau ta yi ba, munafuka algunguma. To Allah ya tona miki asiri. Yanzu ashe duk maganar da nake yi akan tallar ruwan nan, in na zo na nemi inda take sai ki ce mun wai kin aike ta ina ne? Kike
Ni ce munafuka, ni ce algunguma?
Farai kuwa.
Wallahi ni bana munafurci, bana algungumanci. Abinci kake babu a gidan nan? Shekara jiya har dan dusa yadda na ci a gidan nan.
Yadda na barar da ruwan nan, in kika yi wasa haka zan barar da ke kenan.
Wallahi sai ka biya ni kuɗin ruwan nan yau a gidan nan. Yawwa. Dan ni ba za ka sa ni asara ba.
Ke ki je ki buɗe akwatin ki ki ɗauko min takardun makarantar ki. Na samu labarin ilimi kyauta da yunifom da abinci.
Ilimi jigon
Buɗe
Ba za
rayuwa.
akwatin ki ki ɗauko takardun ki.
ki je ba. Ba za ki je ba.
Wallahi saboda bala'i in za ki tsalle ki ɗafa kanki a sama ki ki faɗowa ƙasa. Wannan yarinya sai ta tafi makaranta. Ke shiga za ki ki ɗauko akwatin ki. Na ɓarar da
Wallahi ka bari mai gida.
ke kuma wani.
Na rantse da Allah ba za ta yi karatun nan ba. In dai ina numfashi ba ka ce za ka saita mu ba, kawai ka saita mu.
To wallahi ilimin nan.
Haba da Allah. Ba abin da za mu ci a cikin gidan nan kullum kai ji kundi tagumi, sannan yanzu na ɗora mata fiya watan maimakon ka bar shi ma ta dawo min da shi gida tunda ko haɗu ko sha ma yi. Ka kama ka bar, wallahi sai ka biya ni.
Kin ga ke wani zubin rashin hankalin ki kenan. Ana nuna miki annabi, ke kina kallon inda Iblis ya yada zango. Ilimin nan idan ta samu duk ba taimakon mu ba ne.
Ba wani taimakon mu, ba za ta je wani karatu ba.
Kin ga Jummai, Jummai, ke Jummai.
Ba za ta ba.
Ke ki tafi ko tunda kin gama kasuwa.
Kai, na sai in tafi.
Eh mana.
Ita fa nake jira, ba tare muka zo ba.
Ni kike to ta je ina?
Ba tare muka zo ba.
A'a, tare muka zo.
Gantalin ne kawai kike so sai ki ai dama na sai gantalin da ba tare muka zo ba.
Eh wallahi yau da ita kawai. Ku daina irin wannan abu, ku bari mana samun ɗan ƙara kasuwan nan, tare za mu tafi.
Tare muka zo, tare za mu tafi ko ba haka ba? Gantalin to shikenan sai ki ta jiranta.
Kuma kin samu da ke jiran ki, kike jira a nan wajen.
Eh.
Ko ya mace ko ɗa namiji, ilimi ne gaba, ko uwa ko uba, sai kun bar fargaba, ba a jiran lokaci. In kai bai barka ba, ƙoƙarin mutanen gari shi ke sa ci gaba. Jigon rayuwa.
Salamu alaikum.
Amin alaikum salam.
Me za a ba da? Me za a baka?
Goro nake so.
350. Wallahi 350.
350? To kin ga, ina son na ₦50 amma ki zaɓan min da kanki.
A to sauri, to bari zaɓo maka masu kyau wallahi tallahi.
Ita kuma kin ganta.
Ga sunan na zaɓo.
Gaskiya muke faɗa. Ke bakin ciki ke.
To na gode kuma sun yi kyau.
A to masha Allah. Sai dai kuma babu canji ko a cikin ku akwai, to ko duka kuɗin aka haɗa ma ba za su kai wannan ba.
Kin ga, kar ki damu. Ki bar canjin ma na bar miki.
To na gode.
Masha Allah, to ni fa na sayar.
A'a, to ai tafiya kawai za Kai zaki kenan.
Tafiya za ku yi?
Ke da kika ce gantale na tsaya yi na sai kuma ga wacce muka zo tare ta sayar.
Ai mun san abin da Wallahi ba dan Allah ya bata kuɗi.
Ba dan bakin ciki hasaran su ya motsa.
Ba wani hasada, gaskiya ce ba kya so. Ina dalili ke ki ji.
Ai ba da Allah ya
Mai mota mai kyau aka zo ɗauki 1000 ba wannan?
Ko ya mace ko ɗa namiji, ilimi ne gaba.
Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri.